Tofa turkashi, ma iya cewa nesa ta matso kusa bayan dirar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a birnin Bamako da ke ƙasar Mali domin tattaunawa akan abin da ya shafi kuɗin AES da bankin AES wanda ƙasashen AES ke shirin girkawa a cikin 'yan kwanakin nan da ake sa rai za a yi tattaunawa ta musamman a birnin Bamakon, wanda ministocin ƙasashen uku za su halarci wannan gagarumin taro. Tofa masu sauraro, labari da rahotanni da ɗumi su dai da muke ɗauke da shi a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Akwai wasu gagaruman shagulgula a cikin wannan wata na 12, watan Disamba kenan, shekara ta 2025. Shagulgula ne wanda za a gudanar a cikin wannan wata. Ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, wannan confederation ne dai wanda ya haɗa waɗannan ƙasashe da suka yi wuf suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS domin tsayawa da ƙafafunsu. A yanzu haka dai labari ya yi nisa, abubuwa suna gab da ƙara wakana akan abin da ya shafi girka bankin ƙasashen AES ɗin, wanda wannan barazana ce ga ƙasashen duniya, musamman ma ƙasar Faransa da ma ƙasashe makwabta wanda suke tir da Allah wadai da wannan juyin mulki na ƙasashen AES wanda ba sa tare da shi. A don haka ne dai a yanzu haka ake ƙoƙarin fakewa da juyin mulkin Benin domin ƙara barazana ga ƙasashen AES, duba ga irin shirye-shirye da ake nan ana shiryawa, musamman ma a cikin wannan wata da muke ciki na Disamba, wanda shagulgula ne da za su wakana, kamar yadda ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka a cikin shirinmu na filin mu lura mu gane na makon da ya gabata yi wa al'umma wani albishir akan abin da ya shafi girka bankin ƙasashen AES ɗin da kuma musamman taron da za a gabatar na ƙasashen AES ɗin a birnin Bamako, wanda muke fata Allah ya sa za a yi lafiya a gama lafiya. Masu sauraro, ga dai takaitaccen tsokacin da muka tsakuro tare da albishir wanda Muhammad Ataka ya yi wa al'umma akan abin da ya shafi banki da kuma taro da za a gudanar a cikin wannan wata mai albarka. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
Waton wannan watan da muke ciki, mu dai ƙasashen nan guda uku, haɗin gwiwar AES Confederation, wata ne muhimmi wanda muna da shagulgula masu ma'ana. Shagali na farko mai ma'ana kuma babban albishir ne wanda na ji shi a cikin bakin ministan harkokin waje a cikin wani jawabi da ya a ƙasar Morocco na tsamo. Saboda mi? Ya ce a cikin wannan watan 11 ko 12 ga wannan watan za a yi bikin girka sabon banki namu, sabon bankinmu, Banque d'Investissement, wadda muke nan muna buga gaba za a yin ta, za mu yi banki tamu ta kanmu. Wannan babban biki ne. Na biyu shine babban biki da za a Bamako, ƙasar Mali, 22 ga wannan wata, cikon shekara 2 na Confederation tamu ta AES, wanda shugabannin ƙasashen nan guda namu uku za su gamuwa a Bamako su yi raskwana su gani a cikin shekarar nan 2 me aka yi, me aka tsaida. Kuma na fidda shakka akwai matakai da dama da za a ɗauka, matakai mahimman matakai. Wannan zaman taron kana taka Allah na tashi. Na so in shiga wannan taron da za a yi 22 ga watan Disamba da muke ciki a Bamako. Allah sa a yi sa lafiya. Wannan kuma daga gare shi ne Assimi Goita zai ba da ragamal, wato kujerar zama shugaban AES. Ba a san wanda za a ba ba, ko Abdurrahman Tchiani ko kuma Traore, amma na san da watakila Traore za a ba, saboda Abdurrahman Tchiani shine na farko da ya jagoranci wannan zaman taron a birnin Yamai.
To Allah ya sa za a yi taro lafiya a gama lafiya dai. A yanzu haka, masu sauraro, batu ake na ƙasashen AES da sun ɗauki harama domin samun ci gaba mai ɗorewa domin girka bankin ƙasashen AES ɗin, wanda wannan banki kaje ya zo.
Za a haifar da samun kuɗaɗe na ƙungiyar AES ɗin, wanda abu ne wanda al'umma suke ta jira, al'umma ke ta faman tsokaci akan ya kamata a ce an wayi gari an yi watsi da sefa, wanda kuma wannan muhimmin al'amari ne, babban al'amari ne wanda sai an yi zama na musamman, an yi duba na tsanaki, an haɗa masana a kai domin samun wannan kuɗaɗe na AES. Ba ƙaramin aiki ba ne, babba garumin aiki ne a cikin wannan tafiya, domin samar da kuɗaɗen AES shine babban barazana ga ƙasashen duniya, musamman ƙasar Faransa. Samar da kuɗaɗe ba ƙaramin aiki ba ne. Jama'a, sai mu sake jira, mu sake jira, mu sake tsammani, domin tabbas wannan al'amari ne mai kyau da kuma ka iya tabbata nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba. Tuni dai shirye-shirye ya yi nisa na girka bankin ƙasashen AES ɗin, kamar yadda muka wallafa muku da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine a cikin wannan wata, cikin wannan mako, a ƙasar Mali, babban birnin ta na Bamako, domin tattaunawa akan al'amura da dama, kamar yadda ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka ya zayyana muku. Al'amura ne dai da suka shafi albishir akan batun bankin ƙasashen AES da kuma batu akan raskwanan inda aka dosa da kuma abubuwan da aka wanzar a cikin wannan shekaru 2 na girka wannan ƙungiya ta ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina. Sai batun naɗa shugaban ƙungiyar tafiyar, wanda a yanzu haka dai shugaban ƙasar Mali, Kanal Assimi Goita, ko mu ce Janar Assimi Goita, shi ke riƙe da wannan kambu, amma ana kyautata zaton cewa za a miƙa wannan ragama zuwa ga shugaban Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, duba ga al'amuran yadda suka wakana, kamar yadda Muhammad Ataka ya zayyana a cikin tsokaci da kuma jawabi da muka tsakuro muku nasa cikin shirin da ya gabata na Mu Lura Mu Gane. To, Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da alkhairi a cikin wannan tafiya ta ƙasashen AES. Da zarar dai kuɗaɗe sun bayyana, ma iya cewa ƙurin ƙus an yi wa mai dami ɗaya sata. Tabbas ta tabbata ƙasashen AES sun zama zakaran gwajin dafi a idanun duniya, domin batu na kuɗi shi ya rage a yanzu haka. Ta tabbata an yi watsi da sefa, ta tabbata an yi watsi da ragamar tafiyar ƙasar Faransa. Allah ya dafa ya kuma taimaki wannan tafiya, albarkar Annab da Alkur'ani. Masu sauraro, za mu so mu ji tsokacin ku, comment ɗinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV, musamman ma dangance da wannan al'amari na kuɗaɗen AES ɗin da ake shirye-shiryen gabatar da su, da kuma bankin ƙasashen AES ɗin shi ma dai da yake gab da kammaluwa, wanda za a yi tattaunawa a cikin wannan wata da muke ciki. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wannan za mu so mu ji daga gare ku. Fatan mu dai har kullum, Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausa.